Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu karanto sakonnin masu sauraron mu game da littafinmu da ya gabata, wato Lubabatu na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Maman Hanif zan karanto sakonnin naku. Sakon farko dai ya fito ne daga mai sauraron mu a koda yaushe, wato Hajiya Jamila Zangon Dakata Saudiya. Inda ta ce, "Masha Allah, labari ya yi daɗi ya kuma isar da saƙo. Daga taki Hajiya Jamila Saudiya. Mun gode." To mu ma godiya muke Hajiya Jamila bisa sauraron mu a koda yaushe. Sai kuma saƙon 'yar uwa Zulfa'a, inda take mana fatan alkhairi. Mu ma muna yi miki fatan alkhairi da fatan kina lafiya. Sako na gaba aka ce, "Masha Allah, alhamdulillah Maman Hanif. Godiya muke sosai da sosai. A gaskiya labarin Lubabatu ya yi daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira." Sako daga taki masoyiyarki Sahura Lawan. To Sahura, na gode sosai, Allah kuma ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙon Maimuna Koda, wadda ita ma koda yaushe a cikin sauraron channel ɗinmu take. Inda ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah sister. Sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira. Muna godiya sosai, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin summa amin." To ‘yar uwa Maimuna, na gode sosai da addu'a, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙon Maryam Isaac, inda ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani da wadatar zuci. Godiya muke." To ni ma godiya nake Maryama. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Hauwa Mustapha, inda ta ce, "Masha Allah." To mai sunan tsofaffi, ni ma godiya muke da fatan kina lafiya. Sako na gaba ya fito daga Yohanasu Adamu, inda ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara basira. Gaskiya labari ya yi daɗi, Allah ya raba mu da masu hali irin na Haruna. Allah ya tsare mana imaninmu, amin ya rabbi." To Yohanasu, amin ya rabu, mu ma za mu ce. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙon Hajiya Sani, inda ta ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara basira Maman Hanif." To amin Hajiya, godiya nake. Sai saƙon MD Khadija, inda ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah, muna godiya." To Khadija, ni ma godiya nake. Sai saƙon Hadiza Muhammad, inda ita ma ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah." Sai kuma saƙon Minat Abdul, inda ta ce, "Kina yi muna jin daɗi." To ni ma ina jin daɗi Mina, godiya nake yi. Akwai kuma masoyiyar wannan fili wacce take mana fata alkhairi a koda yaushe. Ita ma muna mika godiyar mu ga jinjina gare ta, watan Salwa Maman Ummul Khairi Taif. Muna mika matuƙar godiyar mu da kuma Khadija Hussein Usman. Ita ma muna godiya gare ta. Sai mai sauraron mu a koda yaushe watan Maimuna Saibu, inda ta ce, "Masha Allah sista, sani da ƙoƙari. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, muna godiya sosai." To mu ma muna godiya Memu, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma saƙon Mariya, inda ta ce, "Muna godiya sosai." To ni ma Mariya ina mika godiyata. Sai saƙon Aisa Muhammad ko kuma Aisha Muhammad, inda ita ma take mana fatan alkhairi. To mun gode sosai. Khadija Muhammad ta ce, "Godiya mai tarin yawa Mama Hanif, Allah ya ƙara lafiya da basira mai amfani." To Khadija, godiya nake yi da wannan addu'a taki. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Akwai ruwa Zulfa'u Muhammad, ita ma muna miƙa godiyarmu gare ta. Sai kuma Jamila, inda ita ma take mana fatan alkhairi. Akwai Hajar Muhammad, sai kuma Ɗan Bozuwa TV. Muna miƙa fatan alkhairi da godiya bisa sauraron mu a koda yaushe. Akwai Yaya Yaya, wanda sunan dai da haka yake. Sai kuma Ali Ali. Da fatan dai nan gaba duk wanda yake mana sako zai riƙa sa mana cikakken suna a ƙasa, domin kuwa mu ma mu miƙa godiyar mu gare shi. Akwai mai sauraron mu a koda yaushe wacce kullum take ba mu gudunmawa ta wajen comment, wata Rukayya Abubakar.
Muna miki fatan alkhairi da kuma godiya bisa da kike muni a koda yaushe. Sai saƙon Maryam Sale Tawa Nijar, inda ta ce masha Allah, godiya miki. To ni ma godiya nake Maryam. Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ban manta da 'yar uwa Bacura ba da kuma Akosiya. Da fatan na faɗi sunayen naku daidai, Allah ya saka da alkhairi kuma bisa ƙarfafa mana gwiwa da kuke yi a koda yaushe. Ga dukkan wanda bai ji mun ambaci sunan shi ba, sai ya mana afuwa. Wasu koda yaushe suna rubuto mana saƙon fatan alkhairi da addu'a, amma kuma babu suna akan comment ɗin, sai dai wasu irin haruffa wanda ba za su yi mu karanta ba. Amma ku sani, ko da ba ku ji na ambaci sunan ku ba, to muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Da fatan nan gaba ko da mutum ya yi mana comment, to zai sa sunan shi a ƙasa domin mu jinjina mishi bisa comment ɗin da yake mana a koda yaushe. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci akan ƙarfafa mana gwiwan da kuke yi. Mun gode sosai. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim, nake muku fatan alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci.